Wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo wannan shiri a kowane lokaci. Alasan, akwai wani bawan Allah kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da ra'in wanda ake kira Salisu Jikamshi, ya aiko maka da kuɗi ₦2,000, ya ce a baka. Salisu Jikamshi ya ce amma in gaya maka wani abu, ina ga kaman wannan bakuri ne ba arewa ne, ya ce wai ya wai ka iya rawar solo, ko gidan solo za su mai da kai. Me za ka ce masa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau.
Ka ɗan ɗaga murya saboda mu danne wannan.
Sunana Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Ina kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Na ga saƙo kuma na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi. Ai kuma rawa wannan kawai ana yi.
Ai ka ce masa sojoji ma suna rawa.
Sojoji, to ka ji ma ka ba shi amsa. Shikenan ma kawai ka ba shi amsa.
Alasan, akwai aiki gaban ka ba.
Eh.
Na ga kafin faɗa ma na kaman jikin gaban ka ya ɗan yi ras. Eh? Akwai ɗan alin bata isakka wanda akwai gagarumin wasa da za ku fafata da shi ranar Ladin nan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, dambe na ₦200,000, kai da ɗan alin bata isakka. Sai dai an ce dan muku ɗan alin bata isakka an ce kan ba yawa, ko shi ya buge ko kai ka buge shi. Zan so ɗan ji ƙarin haske, ya damban take tsakaninka ɗan alin bata isakka da kai ne?
Damben mu da shi duka ɗaya aka yi.
To.
Ɗaya aka yi kuma 1-0 ne.
1-0, wa ya buge wani?
Ni Allah ya ɗaura a kan shi.
Ka buge shi?
Eh, na buge shi.
To gashi damba ta ƙara haɗa ku a wannan gidan dambe na nan Idris, na Idris Ɓamɓare a nan Marabanyan ranar Ladi. Ya kake kallon wannan dambe tsakaninka da ɗan alin bata isakka?
To ni ba abin da zan ce, dama an sheƙe shi, kuma addu'a ta shine a ƙara sheƙe, kuma in Allah da alfarma annabi Muhammadu zan ƙara kawo shi, alfarman bijaya Rasulullahi. In Allah da ka san aikin ba muke ba, Allah ke yi, amma muna miƙa komai ga lamarin shi, ko ba gaba, in Allah da zan ƙara bige shi alfarma annabi.
Alasan, ana ganin ɗan Ali yana da wani salon dambe wanda an ce baya faɗuwa, yana ɗaukar wahala iya wahala. To amma ana ganin cewa ɗan Ali ya je wani hutu ma ya dawo, ana ganin kamar ya ƙaro salon dambe. Kana ganin ɗan Ali ba ta isakka a wannan salon dambe da ya ƙaro, da ya ƙara, saboda an ga ya ɗauki aƙalla kamar wata 6 zuwa kusan shekara 2 ma aka ce baya dambe. Ya kake kallon wannan salon damben nasa?
To salo, ai duk abin da ya je ƙaro kuma da duk abin da nake, in Allah ya yi zan bige shi sai na bige shi, kuma Allah ya zai bige ni ya bige ni. Dan mai wannan daban shi ko ba kowa yana zuwa training dama, ko ni ne zan je hutu. To ya je hutu ya dawo, kuma wuri kawai roƙo na Allah ya bani sa'a akan shi. Allah ya ɗaura ni akan shi kawai. Ni ba wani salon damben da zai zo min da wai kowanne na iya. Allah ya ba mu sa'a da mai amfani.
Alasan, ina so ka miƙa wa ɗan alin ba ta isakka wani saƙo wanda zai ci ƙila zuciyarsa ta buga ya yi rigirgin zuwa wannan gari na Maraban Nyanya, ganin cewa ƙila yanzu ɗan wannan magana kake gaya masa zai ga kaman ka ai wata rahusa rahusa ma ya samu. Wani saƙo za ka miƙa ɗan alin ba ta isar ka a wannan lokaci da muke ciki na zuciyarsa ta buga ya san lalle ya rigirgin zuwa Maraban Nyanya?
To ai ni ba abin da zan ce, dai ce in Allah da Allah ya kawo shi lafiya kuma ya zo lafiya, kuma alfarma annabi ya sa a ran shi in ya zo zai anshi ta biyu kuma zai koma da ita.
Zai amshi ta biyu?
Allah ya ƙwarai kuwa.
Damun biyu da ɗaya ake.
Dama
Ai, amma ya ce wai tun lokacin da ka buge shi, wai tun yana wai kai lokacin da ka buge shi kana gara ne a lokacin baka Wai tun kana gara ka buge shi.
Yana me? To ba damuwa, ai da dan ba ta da gara, wanda ya bi aka bige shi ne gara. Ko ba haka ba? To yana tunanin tun ina gara, yanzu kuma da ni na daɗe ina yi shi kuma ya tafi hutu.
Eh.
Eh, ai ka san dai kaddara.
Kana gara akwai tabbacin za a ƙara masa?
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda, ina ka san ka sa a ranka kuma ka roƙi Allah.
Eh.
To amma in Allah ya yarda duk na sa wannan, kuma ina alfarman annabi zan ƙara mai in Allah ya yarda.
Ana cewa dambanka da ɗan alin ba ta isarka da safe ne na 200,000. Dambanka kuma da wannan dogon dogo shi kuma da yamma. Duka ka amshi wannan yaƙin, zaka iya wannan yaki?
Duka ina yi.
Eh?
Duka.
Allah Alasan.
Wallahi in ma ana gama na ɗan alin ne mu ƙara yi da wani, da yamma ma mu ƙara yi da shi.
Eh.
Dan bace fa.
Eh, a shirye kake?
Ni a shirye nake ko da yaushe, ba na jin kaina, alfarma annabi Muhammad sallallahu.
Wani sako, ganin cewa kun daɗe ba ku fafata damba da ɗan Ali ba, wani sako zaka miƙa wa kudawan dambe?
To
Jami'an ƴan kallo nake magana.
To ƴan kallo su sa a ransu su yi haƙuri, wasa ne, amma in Allah ya yarda za a ƙara mai.
Eh. Za a ƙara masa.
Wasa ne, eh mana, amma in Allah ya yarda za a ƙara mai. Kuma su sa a ransu inda ya zo haka zai koma.
Zero.
Zero, alfarman annabi.
Akwai Gurmaɗa wanda za mu iya cewa akwai ɗaya a kanka akan wanda dogon dogon Mai Takwasara ya maka, gashi kuma za ta ƙara haɗa ka shi kuma wani sako za ka miƙa su 'ya'yan Gurmaɗa?
To hayo, Gurmaɗa sun san da na san, sun san waye ni, na san waye su. Kuma ana yi ba fasawa ake yi, kuma dingayi ne yazo. Saboda haka sun riga sun sani, kar ta san karce kawai ni da su Allah ya ba mai rabo sa'a, su ne ya abokanan duka na ne.
Su ne abokan duka?
Yan mana kai ai kai dan
Me za ka kulle mun da shi Alasan, ganin cewa wannan damu da aka samu ku kai da ɗan Alin ba ta isakka dambe ne na kuɗi? Ɗan Ali ya ce wai shi damun jiran ka yake, ko kyauta ma shi kyauta ma yake so ku yi, ba ma sai da kuɗi ba.
To ga na arziki kuma ya samu, kaga sai ya ƙara dagewa, tun daga na arziki yana shirin kyauta, to ga kuma wanda zaka ji ka dam yayi PC, to kaga ya ƙara dagewa, ya ƙara dagewa, Allah ya ba mai rabo sa'a ni da shi.
To masu kallo, za mu iya cewa Alasan Garkon Bagon 'yan sanda kenan wanda zai fafata dambe da ɗan Alin ba ta isakka a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi, a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dan haka masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari ranar Ladi. Dambe ne akwai kuma damban Garkuwan Cindo da ɗan Alin ɗan Shago. Shi kuma a hasashe ya ka kalli wannan damban?
Ha ba an saba sheke shi, kuma alfarman annabi ƙara sheke shi za a yi.
A haba da Allah.
Ha ba yau garkuwa, ni ne dai Allah bai bani sa'an biye shi ba, shi ma bai bani, Allah bai bashi Yi da yake buri a kaina, ni ma ina da buri a kan shi, ina fata wata ran Allah ya ƙara ɗaura ni akan shi.
Kai ma ka da buri a kansa? To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum, anan Tifa Garage ba.
Tifa Garage, komanda ne na 'yan banga da 'yan bijila, baba komanda arziki, komanda 'yan banga.
Magana a saurara. Faruku Zayyanu autan yar biyar ɗan shekara 21, ɗan birnin Kebbi, Suru Local Government, taka lafiya Gurmaɗa, daga hannunka. Ta Awwal Sani Dogon Aleka, ɗan shekara 27, ɗan jihar Katsina, Kafur Local Government, Masari Bagude, daga hannunka. Ta ga damban nan tsakanin Atiku Bagudu da Bello Masari, ɗan garin Masari, Kafur. An canjin tuta, wallahi a ta biyar ya miƙa tuta, autan biyar ya miƙa tuta.
Ta. Maza.
Ta gashi na rafali na wankewa. Rafali, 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 zo mana rafali. Ka kula da kyau wannan wasan, ka tsaya ka nutsu da kyau. Masu bidiyo masu tsaya su nutsu da kyau. Yawa, tsaya ka kula da kyau wannan wasan. Dogon Aleka wallahi yana da mai shafa masa.
Shi ma yana neman ya taɓa hammata dogon aleka ya iya da la ilaha illallah, yana tsaye dogon aleka ya kutso magani ya fesa masa. Shagon yadda ya yi dariya ya ce mugur mana babu tsoron magani. Subhanallahi. Na rasa zaburo kai kallo mutanen birnin Kebbi ga wani kunan ya taka wautan ya biyar Suru Local Government, taka lafiya. Wallahi Faruku Zayyanu autan ya biyar da shi da Awal Sani dogon alega, wallahi ɗan Katsina kafur Masari. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ga dan wannan an taka shagon ya biyar dogon alega, na ga alama a dan wannan haɗuwa ɗaya za a yi ta kare. Gurmarori sun tsaya suna kallo. Mali ya ce wayo ɗan uwana, wallahi Suru Local Government, gaishe ka kara kaka, gaishe ka da Suru, taka lafiya Suru Local Government, birnin Kebbi. Professor Kawunji, Allah ya sani birnin Kebbi. Wallahi Kabiru Fando gari, wallahi kasha kari, wallahi ga gwanin kunan ya taka. Yanzu mutanen birnin Kebbi suna da suna jira da ana la ilaha illallah subhanallahi. Wata ya biyar ya takure shi da kyau, wallahi da ya cinye, ya mai tsakura ta mai kyau, ya cinye da gwalega. Ya ce yanzu za a yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Auta ya biyar dogon alega, auta ya biyar dogon alega, auta ya biyar dogon alega, auta ya biyar wura uban na kai na rayu wai wai Allah na da girman Allah. Dogon alega ta kora guda, wallahi ya tafi kora guda na birnin Kebbi na aiki. Subhanallahi na Zuru, wallahi taka lafiya Zuru, wallahi Zuru na karkamin taka lafiya.